ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala, akwai musulunta.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 4 miladiya ta 2023, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda muka kwana akan aya ta 40 41. Kafin mu shiga karatu, akwai wata ‘yar uwa za ta musulunta, don haka za ta karɓi kalmar shahada. Yawa, kina ji na? Kalli wannan. Yawa, kina so za ki shiga musulunci ne?
Eh.
Ke kika zaɓi ki shiga musulunci ko wani ne ya matsa miki?
Ni na zaɓa.
Ke kika zaɓa ko? To musulunci abin da yake nufi shine bautar Allah shi kadai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Ba a bautawa kowa sai Allah shi kadai. Ba a bautawa mala'iku, ba a bautawa annabawa, ba a bautawa salihai waliyai, duk ba a bauta musu, Allah kadai yake bautawa. Sannan kuma ki yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da sako na ƙarshe wanda ya zo ya gaskata dukkanin annabawan da suka gabace shi na da Allah subhanahu wataala ya aiko har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa annabin Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne, ba ɗayan uku ba ne. Shi ma bawan Allah ne kamar yadda sauran annabawa da manzanni suke bayan Allah. Don haka wannan, kin yarda da wannan?
Na yarda.
To zan baki kalmar shahada, in kika faɗa ki zama musulma kamar kowa. Ki ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illa Allah.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
To daga yanzu kin zama musulma. Abinda kika ce, kin shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma kin shaida cewa Muhammadu manzon Allah ne. Kin yarda da wannan?
Na yarda.
To kin zama musulma kamar kowace musulma. Ba ki da bambanci tsakanin wacce aka haife ta musulma, iyayenta da kakanninta musulmi, da ke da kika shiga musulunci a yau. Abinda zai bambanta ku shine kyawawan ayyuka. Wanda yafi kyan kyawawan ayyuka shi yafi a wajen Allah. Mai sunanki ne?
Na da ko ne?
Eh? Sunanki na da? Eh.
Abigail.
Eh?
Abigail.
Abigail. Kina son wannan sunan ko zaki canza?
A'a, na canza.
Zaki canza? To wane suna kike so?
Asiya.
Asiya. To kin zaɓi suna mai daraja sosai. Ɗaya daga cikin matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu waɗanda suka samu kamala kamar maza sai su, daga ciki akwai Asiya. Muna fatan Allah subhanahu wataala zai baki sabati, ya tabbatar da digadiganki, ya kuma baki dacewa a cikin wannan tafiya. Allah subhanahu wataala ya karɓe ki kamar yadda ya karɓi sauran bayansa mu'minai.
Amin.
A za ki je ki wanka kuma ki kame bakinki har zuwa lokacin da za a yi buɗe baki, ki zo a yi sallar magriba tare da ki. Allah ya taimake ki.
Amin. Na gode.
Madalla. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
To kafin mu shiga wannan ayar, dan sauran abin da ya rage a ayar da ta gabata, wadda Allah subhanahu wata'ala yake sifanta bayinsa muminai waɗanda ya ba su izinin su tashi su kare kansu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa waɗanda ake wato gallaza musu a Makka, Allah ya ba su izini bayan sun yi hijira su tashi su kare kansu. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. سيكما الله الذين إن مكناهم في الأرض، سوني waɗanda idan muka ba su kafuwa a bayan ƙasa, aqamus salata, za su tsayar da sallah, wa atu zakata, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su yi umarni da kyakkyawan abu, wa nahau anil munkar, za su hana mummuna. La ce walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura duka na Allah ne. A jiya muna magana akan tamkini, kafuwa a bayan ƙasa. Me yake nufi kafuwa a bayan ƙasa? Me yake nufi samun cikakken iko? Allah subhanahu wataala yakan bawa bawa a karan kansa iko yana ya bauta masa. Wani lokaci ya bawa jama'a, wani lokaci kuma ya bawa ƙasa ɗungurungun wannan damar, wannan cikakken ikon. Mun ce cikakken iko, ba a samun cikakken iko da za a cewa an samu kafuwa a bayan ƙasa sai wasu sharuɗa guda uku sun tabbata, da su ne za mu ambata. A jiya ba mu samu mun ambata ba, lokaci yayi. A sharaɗi na farko shine al-akhdhu bi asbab al-ard, ya zamana ƙasa da abin da ta ƙunsa yana hannunku, kuna da iko da shi, kuna da iko ku noma ƙasarku, kuna da iko ku yi shuka a ciki, ku girbi shukar ku, ku raba, ku ci, ku yi sadaka, kuna da iko da wannan. Babu wani wanda yake shi ne yake riƙe da arzikin ko da tattalin arzikin ƙasar. Dukkan amfanin da kuke da kuke wato ake da shi a ƙasar yana hannunku. Ku kuke sarrafa amfanin ƙasar, abin da ya shafi noma ne, abin da ya shafi ma'adanan ƙasa, ya zanto a hannunku suke. To in kuka samu wannan, kun samu sharaɗi na farko na kafuwa a bayan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa laqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Wa laqad makkannakum fil ardi, kuma haƙiƙa mun kafa ku a bayan ƙasa. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, muka sanya muku ababen rayuwa a cikinsa, muka sanya muku ababen rayuwa a cikinta, wato abubuwan da kuke buƙata don rayuwarku ta ɗore. Kuna da ƙasar da za ku noma, kuna da arzikin da za ku girba a ƙasar, ya zanto a hannunku. Kaga wannan sharaɗi ne na tamkini. A ba wai ya zanto kawai kana da iko ka amfana da arzikin ba, amma ko baka da iko na ka fito da shi, ko in ƙasa ce ka noma ta, wannan ba shi ake kira tamkini ba. Wasu na iya zuwa su kori masu manoma su girbe kayan amfanin gonarsu su cinye. Wannan ba shi yake nuna cewa sun mallaki ƙasar ba. Sai ya zanto suna da damar su zauna su yi noma, lokacin girbi yayi su girbe amfanin gonar, su ci, su sadakar, su sayar, su yi amfani da shi inda suke so. Wannan shine abin da ake nufi da ka mallaki amfanin ƙasa, ka mallaki ma'adanan ƙasa da albarkatun ƙasa. To wannan sharaɗi ne na farko daga cikin sharuɗan tamkini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya yaƙi Yahudawa a Khaibar, gaba ɗaya ƙasar Khaibar ta zama a ƙarƙashin mulkinsa. Shi ya ba wa Yahudawa dama suka yi sulhu a tsakaninsu da shi akan cewa su ci gaba da noma wannan ƙasar, su ci gaba da noma gonakinsu Su ci gaba da kula da lambunansu, ila iyaka abinda duk aka samu na albarkar ƙasa ko na albarkar noma a shekara za a raba biyu, a bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wato mutanen Madina, aika musu rabi, su kuma su yi amfani da rabi. To kaga wannan tamkini ne, wato kafuwa ne. Gashi dai ya bar musu suna da dama su yi amfani da ƙasar su, amma kuma tana ƙarƙashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Don haka idan kana amfanuwa da abu amma ba a ƙarƙashin ka mallakar su take ba, wannan baka cewa ka kafu akan wannan abu ko ka samu mallakar wannan abu. Barayi suna iya shiga su sace amfanin gona, wasu suna iya zuwa su yi amfani da ƙarfi da bindiga su kori mutane su kwashe musu amfanin gona. Wannan duk ba shi yake nuna tamkini ba. Tamkini ya zan abin a hannunka yake, kana sarrafa shi yadda kake so. To wannan shine sharadi na farko na samun kafuwa a ƙasa. Sharadi na biyu shine ka samu zaman lafiya, da zanto kana iya walwala a cikin ƙasar, ka je inda kake so, ka zauna a inda kake so, ka yi tafiya a lunguna da saƙo-saƙo yadda ka ga dama. To shine ka samu sharaɗi na biyu na kafuwa a cikin wannan ƙasar. Amma in kana rayuwa cikin tsoro da fargaba, ba ka da ikon ka matsa nan da can sai a cikin tsoro da razani, to wannan baka samu kafuwa a cikin wannan ƙasa ba. Allah subhanahu wata'ala da yake maganar Annabi Yusuf ya ce wa kazalika makkanna li Yusuf fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha. Haka muka kafa Yusuf a bayan ƙasa, yana yawo a cikin garin Masar inda ya ga dama, inda ya ga dama. Amma wanda ba zai iya yawo ya shiga inda yake so ba a ƙasa, to bai samu kafuwa ba. Wanda zai fita sai a ɓoye, ko kuma zai fita sai da waɗanda suke gadansa, ana tsaransa, dan baya da iko ya motsa nan da can, za a iya kai masa farmaki, za a iya kai masa hari, za a iya kashe shi, za a iya raunata shi. To wannan bai samu kafuwa a wannan ƙasa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala da yake maganar wato alkawari da yawan mu'minai masu wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ce zai tabbatar musu da addinin da ya zaba musu, da ya yarje musu, sai ce kuma zai canza musu tsoronsu da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan yana daga cikin asbabut tamkin. Allah yana gaya wa Qurayshawa yadda ya ba su ƙasa, wato ya zanto suna da walwala a cikin garin Makka. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta wa ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya ba su aminci daga tsoro. Allah ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay. Ashe ba mu tabbatar musu da wato harami wanda yake amintacce ba, shine garin Makka da ake kai masa amfanin wato kayan marmari daga ko'ina. To wannan sharadi ne na biyu, a samu wato zaman lafiya da nutsuwa da aminci, a shiga inda ake so ba tare da an samu fargaba ba da tsoro. Siru fiha layaliya wa ayyaman aminin, da Allah ke ga mutanen Saba ni'imar da ya musu, su yi tafiya a cikin ƙasar wato da darare da kuma a yini suna masu aminci ba tare da tsoro ba. Sharaɗi na uku na samun kafuwa a bayan ƙasa shine ya zanto kana da dama ka yi umarni ka hana, kuma a saurare ka abi umarninka, ko dan ana tsoronka ko dan ana kwaɗayi wajenka. Ya zanto ku kuke da damar ku ce a yi, ku ce a bari, a yi kuma a bari, ko dan ana tsoronku ko kuma dan ana son wani abu da yake tare da shi. To idan ya zanto al'umma ba ta mallaki wannan ba, ba ta da damar ta hana ko ta sa ko ta aito, ba ta samu tamkini ba, ba ta samu kafuwa ba. Da zanto babu wanda zai iya wato yake da ikon ya sa a yi ko ya hana a hannu, to ba a samu kafuwa ba. Shi yasa ana iya a samu sauran asbabut tamkin ko shurutut tamkin, ya zamana an samu ƙasa, ana iya amfani da alheran da suke cikin ƙasar, an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, Amma kuma ba a samu ikon a yi umarni da kyakkyawan abu ko a hana mummuna ba. To wannan ba a samu tamkini ba. Za mu ga Najashi, sarkin Habasha, wanda musulmin farko suka yi hijira zuwa gare shi, zuwa ƙasarsa. Za mu ga tarihi ya tabbatar mana da cewa ya musulunta, shi ne sarki kuma ya karɓi addinin musulunci, amma bai iya bayyana addinin musuluncin ba, saboda waɗanda suke ƙarƙashinsa, al'ummarsa, waɗanda suke bin addinin Nasara, ba za su yarda da shi ba, ba za su ma saurare shi ba, suna ma iya kashe shi, suna iya halaka shi, su kawo wani ya shugabance su mai irin addininsu. Don haka ga shi dai yana wata ƙasa mai aminci, ga kuma ya mallaki wato alheran ƙasar suna ƙarƙashinsa, tunda shi ne sarki, sai abin da ya faɗa. To amma kuma ba shi da faɗa a ji akan gaskiya, a ce ya kirawo mutanensa zuwa ga addinin musulunci, bai da wannan ƙarfin. Saboda haka kaga bai samu tamkini ba, bai samu kafuwa ba. Amma kuma yana nan a musulmi har ya mutu ya koma ga Allah a musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai lokacin da ya rasu, Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya zo ya gaya wa sahabbai cewa Najashi bawan Allah na ƙwarai ya rasu, don haka ku fito mu yi masa sallah. Aka yi masa salatul ghaibi a Madina, saboda a inda yake ba su ma fahimci musulmin ba ne, kuma in ma da an fahimci musulmin ba su da ƙarfi a lokacin. Saboda haka babu maganar a yi masa sutura irin wanda ake yi wa jana'iza musulma. To kaga anan bai samu tamkini ba. Shi yasa a wasu maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Allah ya karɓi musuluncin sa haka, duk da cewa ma sajada lillahi sajda, bai samu ikon yayi sallah ba, dan ba shi da wannan ikon. In a gida ne yana tare da iyalansa, zana iya fallasa shi a ga ya tashi ya kama sallah, ballantana kuma a waje da yake kewaye da fada-fada da suka zagaye shi. To kaga anan ya bauta wa Allah gwargwadon abin da zai iya yi, kuma aka karɓi uzurinsa. Dan da ba a karɓi uzurinsa ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kira shi ar-rajulu salih, mutum na ƙwarai, al-maliku salih, kuma ya ja sahabbansa su yi masa sallah ba. Wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana ya samu shi ma cikakken iko, ya samu tamkini cikakke, shine Zulqarnain, wanda muka karanta kissarsa a wannan masallacin a ɗaya daga cikin darussan mu da suka gabata. Allah subhanahu wataala ce inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa. Allah ce mun kafa shi a bayan ƙasa. Zulqarnain, Allah ce ya kafa shi a bayan ƙasa, ya ba shi hanyar, wato kowace hanya ta cimma muradinsa. Saboda duk inda ya durfafa dole a saurare shi kuma dole a bi shi, sai kuma abin da ya faɗa, kuma wanda yake iya wucewa ya shiga gabansa. To kaga wannan shine cikakken tamkini. To da samun cikakken tamkini, wato kafuwa a bayan ƙasa ne ake iya kafa shari'u, a tsayar da dokoki su kafu su ci gaba da ɗorewa. Gwargwadon yadda ake da tamkini, gwargwadon iya abin da aka samu daga cikin kaso na tamkini na kafuwa, gwargwadon abin da zai iya gudana na dokar Allah subhanahu wata'ala a bayan ƙasa. A gwargwadon yadda aka samu raguwa da rashin cikar wannan kafuwar, gwargwadon kuma yadda mutum za su samu uzuri wajen kasa yin wasu abubuwa. Shi yasa za ka ga ƙasashen musulmi a yanzu, saboda yadda mulkin mallaka ya mamaye su a shekaru da suka gabata, sannan bayan ya tafi ya bar musu tsare-tsarensu, suke rayuwa a cikin irin wannan tsarin. Kuma ya zanto waɗanda aka ɗora akan sha'anin tafiyar da abin da suka tsaya akan, suka kafe akan wannan. Ya zama da musulmi yana ji yana gani, haka zai yi ta ganin wasu dokoki wanda ba shi da iko ya kawo canji a cikinsu. Idan wanda ya shafi ƙasa ne, kowa da kowa dole ya bi, dole shi ma ya bi. Don haka kaga a nan mutum yana da uzuri, kamar da mai sallah wanda ba zai iya tsayuwa ba ya yi sallarsa a zaune ko ya yi a kwance, yake da uzuri akan wannan. To shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa in yukazzibuka faqad Kazzabat qablahum qaum Nuh wa 'Ad wa Thamud. Wa in yukazzibuka, idan suka ƙaryata ka, faqad kazzabat qablahum qaum Nuh wa 'Ad wa Thamud. Mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa su ma sun ƙaryata gabaninsu. Wa qaum Ibrahim, da mutanen Annabi Ibrahim su ma sun ƙaryata. Wa qaum Lut, da mutanen Lut su ma sun ƙaryata. Wa ashabu Madyana, da mutanen Madyana, wato mutanen Annabi Shu'aib, su ma sun ƙaryata. Wa kuzziba Musa, an ƙaryata Musa, Annabi Musa. Fa amlaitu lil kafirina, sai na saurara wa kafirai, na jinkirta musu, thumma akhadhtuhum, sannan na kama su. Fa kaifa kana nakir, to yaya kashedi na yake? Ubangiji subhanahu wata'ala yake ƙara lallashin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa waɗanda ake ta nuna musu ƙiyayya da gaba da ƙiƙi juna, wanda har ta kai aka fitar da su daga gidajensu, aka kore su daga ƙasarsu, aka ƙwace dukiyoyinsu, suka yi hijira suka koma wata ƙasa wadda ba ƙasarsu ta asali ba, suka haƙura da baƙunta a cikin wannan ƙasar. To Allah ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana lallashinsa shi da sahabbansa, cewa wannan abu da ya faru da su ba yau aka fara a bayan ƙasa ba. A can baya ma annabawan Allah subhanahu wata'ala sun ci gaba, sun yi ta samun irin waɗannan ƙalubale iri-iri. Mutanensu sun fito sun ƙaryata su, da waɗanda aka aika su zuwa gare su, ko da ba mutanensu ba ne na asali, ba ƙabilarsu ba ce, amma Allah ya aika su zuwa gare su kamar mutanen Annabi Lut, to su ma sun ƙaryata shi. Saboda haka sun ƙaryata su. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sarara, ya saurara musu, amma zuwa wani lokaci. Daga ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama waɗannan kafirai da suka ƙaryata annabawansu, ya yi musu mummunar halakarwa. Su kuma waɗannan annabawa da mabiyansu Allah ya kuɓutar da su, ya tserar da su. Don haka kakku damu kuma da irin abin da kuke gani. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ya damu shi da sahabbai abin da suke gani na ƙaryata shi da ake yi. Wannan lokaci ne da Ubangiji subhanahu wataala ya ba su, kuma su ma ba su fi ƙarfin Allah subhanahu wataala ya kama su da azabarsa ba. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa waɗannan kafirai, kuma yake gargaɗin su da wannan, ya ce wa in yukadzibuka, idan suka ƙaryata ka, suka ƙaryata ka ya Rasulullah, mutanenka Qurayshawa waɗanda ka tashi a cikin su, suna ganin ka a matsayin wani mai amana, mai gaskiya, mutumin kirki, amma a yau saboda ka ce su zo su bauta Allah shi kaɗai, su daina bauta ma wasu gumaka da suka sassaƙa da hannunsu, su zama masu gaskiya, masu amana, masu cika alkawari, masu tausayi, marasa zalunci da ƙeta, kana umartar su da kyawawan abubuwa tare da kiransu zuwa kaɗaita Allah, wannan ta sa suka ƙaryata ka, to kada ka yi mamaki da wannan ƙaryatawar da suka yi maka, kuma kai kada ka ji damuwa na cewa sun ƙaryata ka. Wannan al'ada ce ta Allah subhanahu wata'ala tare da manzanninsa. Haka aka yi ta ƙaryata manzannin Allah a baya, haka suka yi ta haƙuri. To kai ma ka yi ta haƙuri kamar yadda suka yi ta haƙuri. Kuma ka sani ba kai ne farkon manzan da aka ƙaryata a gabaninka ba. A Annabi Nuhu shi ne farkon manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko a bayan ƙasa, shi ne farkon da Allah ya aiko a duniya bayan mutane sun karkace sun koma bautar wasu gumaka ba Allah ba. Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam, ya yi ta musu wa'azi, ya yi ta musu wa'azi, ya shekara 50,000 a cikinsu, amma ba su karɓi kiran da yake musu ba. Ya zanto ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi, fa ma amana ma'ahu illa qalil, da ce ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi. Ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama su da azabarsa.
Ya dilmiyar da su a cikin ruwa, ya halaka su, ya tsirar da Annabi Nuhu alaihi salam da 'yan tsirarin da suka yi imani da shi. Shine ce faqad kazzabat qablahum qaum Nuh, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata. Haka nan wa Ad, da Adawa, wato Adawa sun ƙaryata annabin su Salih alaihi salam. Anan ba a ce wa qaumi Hud ba, sai aka ce wa Adun, saboda su sun shahara da sunansu, sun shahara da sunansu Adawa. Su mutanen Annabi Nuhu alaihi salam sun shahara ne da cewa mutanen Annabi Nuhu, haka ake kiransu. Amma su Adawa ana kiransu da sunansu Adawa, shi yasa sai aka faɗe su. Larabawa suna da masaniya game da Annabi Nuhu da Allah ya aiko, saboda Balarabe ne, kuma an aiko shi a yankin su, yankin Larabawa, wajejen Yaman, can Al-Ahqaf cikin ƙasar Yaman. Saboda Balarabe ne, suna da labarinsa, saka ba ma sai an gaya musu wane ne aka ƙaryata ba. Da an ce Adawa ma sun ƙaryata, to Balarabe ya san wa suka ƙaryata, Annabi Hud. Amma mutanen Annabi Nuhu sai Allah ya faɗi mutanen, ya faɗi annabin, ya ce wa qaumu Nuh, kazzabat qablahum qaumu Nuh, amma sai ce wa Adun, saboda an riga an san wane ne annabin su, waɗanda ake magana da su duk sun sani. Sannan wa Samudu, da Samudawa, su ma kaga anan ba a faɗi sunan annabin su ba, saboda shi ma sananne ne a wajen su. Duk Larabawa sun san wane su wane ne Samudawa, saboda sun shahara da wannan sunan. Sunan su ne shahararre da ake kiransu da shi, kuma sun san annabin da suka ƙaryata, Annabi Salih, saboda shi ma ya rayu ne a nan cikin yankin Larabawa, cikin yankin Jazira, yankin abin nan Alhijir, inda Annabi Salih ya yi da'awarsa, yana nan cikin ƙasar Saudiya. Saboda haka shi ma Balarabe ne, saboda haka ba sai ma an faɗi sunansa ba. Da zarar aka ce Samudawa sun ƙaryata, Balarabe da ake karanta masa, ake gaya masa, ya san su wane ne Samudawa, kuma ya san wa suka ƙaryata. Sun ƙaryata annabin da Allah ya aiko musu. Duka waɗannan mutane sun ƙaryata manzanni, domin duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya daidai yake da ya ƙaryata dukkan manzanni. Ka duba mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, gabanin Annabi Nuhu ba aiko da wani manzo ba, ba wani manzo da aka aiko da sunan manzo sai Annabi Nuhu shine na farko. Amma Allah ce kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, mutanen Nuhu sun ƙaryata manzanni. Sai aka kira manzanni, tare da cewa gabanin Annabi Nuhu ma ba aiko wani manzo ba, shi kuma shi kadai ne aka aiko a cikin su, shi kadai ne manzo a cikin su. Amma aka ce manzanni saboda wanda ya ƙaryata manzo ɗaya daidai yake da ya ƙaryata dukkanin manzanni. Saboda me? Saboda saƙo ɗaya suke zuwa da shi, dukkaninsu suna cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, kada a haɗa wani da shi. To ka ƙaryata ɗaya, ka ƙaryata duka. Haka nan su ma Adawa, Allah ce kazzabat Adun mursalin, Adawa sun ƙaryata manzanni. Su ma Samuda, Allah ce kazzabat Samudul mursalin, Samudawa sun ƙaryata manzanni. Saboda haka sun ƙaryata manzan da Allah subhanahu wataala ya aiko a cikin su, ya zanto daidai yake da sun ƙaryata dukkan manzanni. Wa qaumu Ibrahim, da mutanen Ibrahim, su ma ba su shahara da wani suna ba, shi yasa kawai sai dai a jingina su zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, ba kamar Samuda da Adawa ba, su sun shahara da suna. Haka sai aka ce qaumu Ibrahim, da mutanen Annabi Ibrahim, su ne Kildan, mutanen Kildaniyun, waɗanda Allah subhanahu wataala ya aika Annabi Ibrahim zuwa gare su. Amma suka yi ta jayayya da shi akan abin da ya zo musu da shi na gaskiya, na cewa su bauta wa Allah shi kaɗai, su daina bautar taurari waɗanda suke sassaƙa mutum-mutumi suna ajewa da sunayensu, suna cewa kuma taurarin nan su ne a ababen bautarsu, ko kuma su ne alloli, ko su ne suke kusantar da su zuwa ga Allah. Cewa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء الله ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تذكرون. Annabi Ibrahim yake cewa, Allah yake cewa hajjahu qaumu, mutanensa suka yi ta jayayya da shi, ya ta tafka rigima da shi akan ya ce su bauta wa Allah, su daina bauta wa taurari. Ce atuhajjuni fillah, yanzu game da sha'anin Allah da kadai tashi za ku riƙa jayayya da ni saboda na ce bauta wa Allah, ku daina bauta wa taurari? Wa qad hadan, alhalin ni Allah ya shirye ni, na fahimci cewa waɗannan abubuwan da kuke bautawa ba su ne ababen bauta ba, kuma bai kamata a ji tsoron su ba. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, Ba na jin tsoron abin da kuke haɗa Allah da shi, wato duk barazanar da za ku yi min da su cewa za su iya hallaka ni, za su iya sabauta ni, wannan ba zai sa in ji tsoron su ba. Illa an yasha Allahu rabbi shay'a, illa an yasha rabbi shay'a, sai dai idan ubangiji na ne ya ga dama wani abu ya same ni, amma ba wai su su iya cutar da ni ba. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, ilmin ubangiji na ya yalwaci komai. Afala tatadhakkarun, yanzu ba za ku azantu ba? Don haka su ma suka ƙaryata shi. Wa qaumu Lut, da mutanen Annabi Lut, su ma an ambace su da annabinsu, ba a ambace su da wani suna ba saboda ba su shahara da wani suna sananne ba. Mutanensa ne, ba wai daga cikinsu ya taso ba. An sani cewa Annabi Lut alaihi salam ya yi hijira ne tare da Annabi Ibrahim alaihi salam da ƙasar Iraq. Suka yi hijira zuwa Sham. A cikin Sham, a ƙasar Sham ɗin ne aka tura shi zuwa ga wasu alƙaryu guda huɗu. Aka tura shi a matsayin manzo ya je can ya yi musu wa'azi, wanda suka shahara da aikata alfasha mummuna wacce ba a taɓa samun wata al'umma gabaninsu da suka riƙa yin ta ba. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين لكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Yaje ya gargaɗi mutanensa, ya ja hankalinsu zuwa ga su yi watsi, su bar waɗannan ayyuka da suke na alfasha, su bar neman maza ‘'yan uwansu. Ya ce a tattunar rijala shahwatan min dunin nisa, wato kuna zuwa da alfasha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani a duniya da ya taɓa riga, da ya riga ku aikata wannan mummunar alfasha. Da za ku riƙa neman maza ‘'yan uwanku ba matan da Allah ya halatta muku ba. Ce bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne mabarnata. To amma da ƙarshe suka ƙaryata shi, suka ma riƙa jifansa da cewa wai shi yana tsarkake kansa. Ka san mai faɗar gaskiya a cikin maɓarnata har kullum sai su riƙa tuhumarsa da cewa shi yana tsarkake kansa ne. Kai ka ɗauki kanka kai ne tsarkakakke, kai ne kusa da Allah, kai ne na Allah, kai ne mai gaskiya, shi yasa duk kake wa mutane kallon banza. Cewa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ba abin da ya fito bakin su a matsayin ansa martani ga Annabi Lut sai cewa da suka yi akhrijuhum min qaryatikum, ku fitar da su daga wannan garin naku, innahum unasun yatatahharuna, wai su mutane ne tsarkaka, wai su tsarkaka ne, don haka abin da muke yi alfasha ce, ƙazanta, da haka ku fitar da su, kakku ba su ci gaba da zama a ƙasar ku. To haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari. Ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya halaka su, faj'alna 'alayha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. To su ma sun ƙaryata manzanni yayin da suka ƙaryata Annabi Lut alaihi salam shi kadai. Shi yasa Allah subhanahu wataala a Shu'ara ya ce kazzabat qaum Lut lil mursalin, mutanen Lut sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata Annabi Lut alaihi salam da ya zo musu da wa'azi. Sai wa ashabu Madyana, da mutanen Madyan. Mutanen Madyan su ne mutanen Shu'aib. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, ce ya aika wa mutanen Madyana ɗan uwansu Shu'aibu. Su ne kuma ashabul aika, su ne mutanen surƙuƙi ko kuma ka ce kurmi, wato inda suke rayuwa. Mutane ne da suka shahara baya ga bautar wani Allah da suke yi, sun shahara da fashi. Sukan tsare hanya suna wa mutane fashi, wataƙila saboda wurin da suke rayuwa. Sannan baya ga wannan sun shahara da tauye mudu. Duk wanda zai yi mu'amala da kai ciniki sai ya cuce ka. Sun bai da wannan abin ya zama al'ada su ne. Sannan sun shahara da zama akan hanya suna kafa majalisa, duk wani wanda zai zo wucewa sai an yi da shi, an faɗi wata mummunar kalma, an masa zunɗe, an zage shi.
Duk wannan ɗabi'a ce ta mutanen Annabi Shu'aib da suka shahara da shi. To Allah ya aika musu Annabi Shu'aib, ya ta musu wa'azi akan su zanto mutanen kirki, su bauta wa Allah, su daina bauta wa gumaka, su zanto masu gaskiya, masu adalci cikin harkar kasuwancinsu, su daina cutar abokan cinikayyarsu, su daina tauye mudu, su daina algush, su daina ƙwange. Ya hana su kuma su daina zama a majalisu suna aikata alfasha, suna zundan mutane, suna zagin mutane, suna gulma da mutane, sannan su daina tsare hanya suna fashi. Amma duk da wannan suka ƙaryata shi, ba su saurare shi ba. Su ma Allah ya ce sun ƙaryata manzanni duka, ce kazzabat ashabul aikatil mursalin, mutanen surƙuƙi su ne mutanen Annabi Shu'aib, sun ƙaryata shi. Sai kuma Allah ya ce wa kuzziba Musa, an kuma ƙaryata Musa. Shi kaga ba a ce mutanensa sun ƙaryata shi ba, ce an ƙaryata Musa. Waye ƙaryata shi? Fir'auna da mutanensa. Fir'auna da jama'arsa Ƙibɗawa su suka ƙaryata Annabi Musa. Ce wa kuzziba Musa, an ƙaryata Musa alayhi salam. Lokacin da ya zo wa Fir'auna da mutanensa da gaskiya, a lokacin suka ƙaryata shi, suka tuhume shi da cewa ma matsafi ne. Duk abubuwan da ya zo da su na mu'jiza waɗanda ya kamata su gani su yi imani, sai ya zanto sun tuhume shi ma da cewa ma matsafi ne, wani babban matsafi ne, ya je ne ya koyo tsafi. Walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur kazzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir. Allah ce haƙiƙa gargaɗi ya zo wa mutanen Fir'auna, kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryata ayoyinmu duka, wato duka mu'ujizozin da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa guda tara ɗin nan, walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinat, guda tara ɗin nan da Allah ya bashi suka ƙaryata su. Allah kuma ya musu kamu kamu na azizin muqtadir, mabuwayi wanda yake mai cikakken iko. To haka Allah subhanahu wataala ya zana waɗannan mutane, ya zana waɗannan al'ummomi cewa duka sun ƙaryata manzanni. Don haka ba wai akan ka aka fara ba ya Rasulullah, wannan sunna ce ta Allah subhanahu wataala tun kafuwar duniya, tun annabin farko da Allah subhanahu wataala da ya fara aikowa, irin ƙalubalen da ya fuskanta kenan. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya jeranta irin waɗannan al'ummomi a cikin suratul Qaf, Allah ce kazzabat qablahum qaum Nuh wa ashabur rass wa Thamud wa 'ad wa fir'aun wa ikhwan Lut wa ashabul aikati wa qaum Tubba kullun kazzaba ar-rusula fa haqqa wa'id. Allah ce kazzabat qablahum qaum Nuh, mutanen annabi Nuhu gabanin waɗannan mutanen naka Larabawa mushrikai Qurayshawa su ƙaryata ka, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata. Wa ashabur Rassi, da mutanen rijiyar Rassu da Allah ya aika musu annabin su suma sun ƙaryata. Wa Samud da Samudawa, wa Ad da Adawa, wa Fir'aunu da Fir'auna, wa ikhwanu Lut da ƴan uwan annabi Lut, wa ashabul aika da mutanen sarƙaƙi ko surƙuƙi ko kuma kurmi, su ne mutanen annabi Shu'aib, wa qaumu Tubba da mutanen Tubba'i sarkin Yaman. Kullun kazzabar rusula, dukkaninsu sun ƙaryata manzanni. Fa haqqa wa'id, sai azaba ta uquba ta tabbata. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya masa cewa haka al'amarin yake. A nan za mu ga Allah subhanahu wata'ala cewa kuzziba Musa, bai ce wa qaumu Musa ba, inda ya ce wa qaumu Nuh. Saboda Annabi Musa alaihi salam mutanensa su ne Banu Isra'il. Banu Isra'il ba su suka ƙaryata Annabi Musa ba alaihi salam. Wanda ma su ƙaryata sun tuba sun dawo sun bi shi, kuma in akwai wanda ma su ƙaryata shi ‘yan kaɗan ne, ‘yan tsirari ne, ba su ma kai a ambace su ba. Amma waɗanda suka ƙaryata Annabi Musa su ne Fir'auna da mutanensa Ƙibɗawa. Fir'auna da mutanensa Ƙibɗawa su suka ƙaryata Annabi Musa. Fir'auna Baƙibɗe ne, ba daga ƙabilar Bani Isra'ila yake ba. Mutanensa, ƙabilarsa su ne Ƙibɗawa, har yanzu suna nan a ƙasar Masar, yawancinsu duk Kiristoci ne. To su ne suka ƙaryata Annabi, shi yasa ba a ce wa qaumu Musa ba, saboda qaumu Musa su ne Banu Isra'ila, su kuma ba su aka sani da ƙaryata Musa ba. Sai aka ce wa kuzziba Musa, kuma aka ɓoye waɗanda suka ƙaryata shi ɗin ma ba a faɗe su ba, ba a faɗe su ba, ko dai saboda maganar ƙaryatawar ita tafi girma sama da a faɗi su waye suka ƙaryata. Me yasa? Saboda girman mu'jizozi daban-daban daban-daban masu yawa da Allah ya bashi. An bashi mu'jizozi kamar yadda muka faɗa, ayoyi 9. Kowace mu'jiza ɗaya ta isa ta sa mutane su yi imani, amma ta ɗaya bata sa ba, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har 9. Saboda haka ya zanto ƙaryata shi babban abu ne mai munin gaske. Shi yasa sai aka himmatu da ambatan ƙaryatawar sama da a kawo batun wasu waye ya ƙaryata ɗin. An fahimta? Kuma labarin yadda aka koro ayar, maganar ƙaryatawa ita aka fara faɗa. Kadzabat qablahum, kadzabat qablahum, ce kadzabat qablahum qaum Nuh wa Ad wa Thamud wa qaum Ibrahim wa ashabul Madyan. Kaga an ɗauki doguwar jumla daga kalmar kazzaba ta farko. Saboda haka sai aka sake maimaita ƙaryatawar saboda daɗewa da aka yi da faɗarta, sai aka sake cewa kuzziba Musa, aka sake maimaita ta. Fa amlaytu lil kafirina, sai na jinkirta wa kafirai, na jinkirta musu, ban kama su da uquba ba nan take. Aka ɗaga musu ƙafa saboda kowace al'umma tana da ajalinta, likulli ummatin ajal. Kowace al'umma tana da ajalinta, yadda kowane ɗan adam yake da ajalinsa, sai in ajalinsa ya cika ne zai mutu. To kowace al'umma Allah baya halaka ta sai ta karkare ajalinta duka, sai ta cinye ajalinta. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya jinkirta musu. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. Allah ya yi musu talala ta inda ba sa tsammani. Allah ya jinkirta musu, Allah ce kaidinsa yana da ƙarfi. To a irin wannan Ubangiji subhanahu wataala zai ma buɗe musu ni'imominsa iri-iri. Wasu abubuwan ma da da ba sa samu sai zo suna samu. Sai ta ganin ci gaban arzikin ƙasa, sai ta ganin amfani, sai ta ganin rayuwa ta jin daɗi, su ta samu ta ko'ina. Ba don koma saboda azaba ta zo bayan kana tsake da jin daɗi ta fi ciwo akan daman kana cikin wahala. Wani in wahala ta yi wahala ma mutuwar yake kira, shi gara ma ya mutu ya huta. To amma wanda yake cikin jin daɗi baya son ya ji an faɗi mutuwa. To a wannan lokacin kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo musu mutuwar, to ta fi ciwo. Ce falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay, fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah ce falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka yi watsi da wa'azin da ake tai musu, duk wani mai wa'azi ya zo ya musu kai watsi da wa'azinsa. To Allah bai ce sai kama su nan take ba, sai ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin komai. Duk inda suka dumfara sai su ga arziki, ko ina suka nufa sai su ga arziki. Dabbobinsu suka riƙa hayayyafa, gonakinsu suka riƙa fitar da yabanya, amfanin gona iri-iri, suka riƙa samun ci gaba, aka riƙa gine-gine, ana cikin jin daɗi. Hatta idza farihu bima utu, sai da suka shiga farin ciki da irin rayuwar da suka samu ta jin daɗi, akhadnahum baghtatan, sai muka kama su kwatsam ba zato ba tsammani. Fa idahum mublisun, sai ga su tsiya-tsiya a tsiyace. A lokacin wani ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa da aka yi a Masar, Sa'ad Zaglul, wanda ya yi prime minister a Masar. Akwai wani ɗan adawa da ya shahara da yi masa adawa da zaginsa da ɓata shi. Kullum ya shiga gidan rediyo ya yi program ya faffaɗi maganganu a kan Sa'ad Zaglul. Da ya tashi sai ya samu wani shi Sa'ad Zaglul da ya tashi ya samu wani babban mukami a Alƙahira, sai ya ce ya ba mu mutumin nan. Bai zage shi. Sai ya ce ya ba shi mukami. A'a, sai mutane ake ta mamaki, mutumin nan fa kullum sai ya maka tsirara a kasuwa, ba shi da aikin yi sai zagin ka, amma ka ɗauki wannan babban mukami mai tsoka. Ya ce ba ku sani ba, so nake sai ya ɗanɗani daɗin tukunna. Da ya fara jin daɗin sai in fizge shi, to lokacin zai ci wahala. To shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce fa amlaitu lil kafirina, na saurara wa kafirai, na jinkirta musu. Anan sai aka fito da sunan kafircin nasu ƙarara, aka kira su da kafirai. Duk farkon ayar, tunda aka fara ayar ba a ce musu kafirai ba. Kazzabat qablahum qaum nuh, hada ce qaum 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 wa kuzziba Musa. Amma nan sai aka ce amlaitu lil kafirina, sai aka fito da sunan su ƙarara dan an nuna maka menene ya jawo aka kama su, me suka yi aka yi musu wannan talala kuma har aka kama su mummunan kamu, shine kafirci. Dan a fito maka da illar da ta sa aka yi musu wannan, kuma ya zanto gargaɗi da jan kunne da hannunka mai sanda ga mushrikan Qurayshawa, a gaya musu cewa irin abin da waɗancan suka yi Allah ya musu damƙa, kuma irin ta kuke yi, to kuma fa Allah subhanahu wataala in ya tashi haka zai danke ku. Saboda haka abin da suke yi shi ma ku kuma kuke yi, har ma abin da kuke yi yafi nasu. Tunda annabawan da suka ƙaryata babu ɗaya daga cikinsu da ya kama kafar manzo sallallahu alaihi wasallam a daraja da matsayi a gurin Allah. To idan sun ƙaryata waɗancan annabawa, Allah bai ƙyale su ba saboda matsayin da waɗancan annabawan suke da shi a wurinsa. To ina ku da za ku ƙaryata annabin da ya fi kowane annabi a wajensa? Babu shakka ku ne kuka fi cancantar a kama ku. Ce summa akhadhtuhum, sannan na kama su, na damƙe su a lokacin da ya dace. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake ya halaka su a lokacin da ya dace. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa amlaytu lil ladhina kafaru thumma akhadhtuhum fa kayfa kana iqab. Allah ya ce haƙiƙa an yi wa manzanni gabaninka izgili, fa amlaytu lil ladhina kafaru, sai na jinkirta ma waɗanda suka yi kafirci, thumma akhadhtuhum, sannan sai na kama su, fa kaifa kana iqab, to yaya uquba ta kasance, yaya ta kasance? Nan ya ce fa kaifa kana nakir, yaya kashedi na ya kasance, ya Allah yake kashedin sa, ya yake inkarin sa. Idan kun ki jin inkarin masu inkari, can lazina in makkanna wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, to masu umarni da kyakkyawan abu su hana mummuna, sun yi muku umarni sun yi muku hani kun ƙi ji, to in Allah ya tashi muku nashi kashedin ga fa yadda zai kasance. In ya tashi ya ga dama lokaci ɗaya zai naɗe ta, ku dawo ba ku da komai, ku dawo kamar ce ku dawo tsiya-tsiya. To saboda haka Allah subhanahu wataala yayi wannan gargaɗin, fa kaifa kana nakir, to yaya kashedi na ya zamo. Da haka ku ɗauki izina ku masu ƙaryata manzo sallallahu alaihi wa sallama, ku ɗau izina daga ‘yan baya wanda suka gabace ku, ku ɗau izina daga waɗanda suka gabace ku, ba fin su kuka yi a gurin Allah ba. A kuffarukum khairun min ula'ikum am lakum bara'atun fi zubur. Shin kafiranku su suka fi waɗancan kafiran ne? Sun fi waɗancan alheri ne? Ina, sai ma dai su fi waɗancan sharri, saboda su wanda suke ja da shi shine fiyayyen manzanni.
Shine kamakin annabawa, shine shugaban manzanni duka, shine sayyidul khalqi duka, da shi kuke ja. In Allah bai ƙyale ba, ku ta zai ƙyale ku? Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuma kun karanta a littattafai ne cewa ku Allah ya wanke ku, ku yi abin da kuka ga dama? A ɗaya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya musu cewa ya azabtar da waɗancan al'ummu ta hanyoyi daban-daban. Fa kullan akhadna bi dhanbi, dukkaninsu mun kama su da laifuffukansu, kowa da laifinsa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiban, minhum man arsalna alaihi hasiban, wa minhum man akhadhathu sayha. Daga cikin su akwai man arsalna alaihi hasiban, wanda muka aika masa da duwar watsu, su ne kamar mutanen Annabi Lut. Allah ya aiko masa da duwar watsu. Faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Muka mayar da saman ƙasar ta zama ƙasar ta zama koma sama, sama ya komo ƙasa. Haka Allah ya babbake su. Sannan kuma wa amtarna alaihim hijaratan, bayan Ubangiji ya sa mala'ika ya babbake su, an juya su, aka yi sama ƙololuwa da su, sannan aka kifo da su. Shi yasa a wasu wurare Allah ke so wal mu'tafikat, da alƙaryar da aka kifar da ita, su ne mutanen Annabi Lut, Allah ya kifar da su. Sannan kuma wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, sannan muka yi musu ruwa daga dutse wanda yake na ƙonannen yunƙun wuta kuma mai bibiyar juna. Dutse na sauka, na biyu na binsa, na uku na binsa, na huɗu na binsa, ba ƙaƙƙautawa. Cewa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard. Daga cikin su akwai wanda kuma muka kifar da ƙasa da shi, ƙasa ta haɗe shi kamar ƙaruna. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su kuma akwai wanda muka nutsar da shi a cikin ruwa kamar mutanen Annabi Nuh da Fir'auna. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah bai zanto wanda ya zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. Ya tabbata a cikin sahihain hadithin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. ثم قرأ وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa lalle Allah yakan jinkirta wa azzalimi har sai lokacin da ya damke shi, to ba zai kubuce masa ba. Sannan Annabi ya karanta fadar Allah subhanahu wataala da yake cewa kazalika akhdhu rabbika, kamar haka ne damkar ubangijinka take, idza akhadha alqura, in ya damki gari, ya damki wata alƙarya, wa huwa hiya zalima, alhalin tana zalima, inna akhdahu alimun shadid, lalle damkar ubangiji alimun mai tsanani, mai radadi ne, shadid kuma mai tsanani ne. A cikin wannan aya da Allah subhanahu wataala ya nuna cewa waɗannan al'ummomi sun ƙaryata annabawansu, amma kuma Allah ya halaka su. Za mu ga a ciki an ambaci mutanen Annabi Ibrahim alayhis salam. To shin mutanen Annabi Ibrahim su ma an halaka su ne kamar yadda aka halaka Adawa da Samuda da mutanen Annabi Nuhu gabaninsu da Fir'auna da mutanensa? To shin su ma mutanen Annabi Ibrahim Allah ya halaka su ne kamar yadda siyakin aya yake nunawa? Wannan ta ce matashiyar karatunmu na gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.